Shugaba Zelensky na Ukraine ya iya karɓi bakuncin shugaban majalisar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya saboda ya ziyarci Rasha. Jamus ta yi alƙawarin ƙara yawan ƙwararrun Indiyawan da take baiwa izinin yin aiki a ƙasar a yayin ganawar da shugaban gwamnatin Jamus ɗin Olaf Scholz ya yi da Firaministan Indiya Narendra Modi a wannan Juma'a a birnin New Delhi. Shugaban gwamnatin ta Jamus ya ce daga yanzu za a ƙara yawan takardun biza da ake baiwa Indiyawa daga 20,000 zuwa 90,000 a duk shekara. Yana mai cewa ƙofofin Jamus a buɗe suke ga ƙwararrun ma'aikata. Kazalika Jamus ɗin ta kuma yi alƙawarin sassauta matakan da ake bi don samun takardun biza ga 'yan Indiya, musamman ma waɗanda suke da ƙwarewa a fannin aiki. Daga nasa ɓangare, Narendra Modi ya yaba da wannan yarjejeniya wacce ya bayyana a matsayin mai cike da alfanu ga tattalin arzikin ƙasashen biyu. Ƙasar Lebanon ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi a wannan Juma'a bayan mutuwar wasu 'yan jarida guda uku da aka halaka a wani hari da ta bayyana na da gangan a daidai lokacin da sojojin Isra'ilar ke ƙara kai farmaki kan mayaƙan Hezbollah masu alaƙa da Iran. Firaministan ƙasar ta Lebanon Najib Mikati ya yi tir da hare-haren na Isra'ila da ya siffanta da laifukan yaƙi. Kana kuma ya zargi Isra'ilar da kaiwa kafafen sadarwa hari don lalata hujjoji akan laifukan cin zarafin bil'adama da ta aikata. Sai dai har kawo wannan lokaci Isra'ilar bata ce uffan ba a game da wannan zargi. Amma ta ba da rahoton mutuwar sojojinta shida a yayin gumurzu da mayaƙan Hezbollah a kudancin ƙasar ta Lebanon. A ƙoƙarin yayyafawa wannan rikici ruwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da Firaministan Lebanon a birnin London a wannan Juma'a, inda ya tunatar masa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 1701 na shekarar 2006 wanda ya shata samar da tsaro na haƙiƙa akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Hukumar tsaron fararen hula ta Falasɗinu ta ba da rahoton mutuwar akalla mutane 20, ciki har da yara ƙanana, a yayin wasu tagwayen hare-hare da sojojin Isra'ila suka kai a cikin daren jiya wayewar yau a birnin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Kakakin hukumar Mahmud Basal ya ce an kai harin na farko a wani gida da ke gundumar Almanara da ke kudu maso gabashin birnin, tare da kisan mutane 16, ciki har da yara tara 'yan ƙasa da shekaru 16. Sannan hari na biyu ya yi ajalin mutane shida a kusa da wannan gida. Sai dai daga nasu ɓangare sojojin Isra'ila sun da wata sanarwa inda suka yi ikirarin hallaka gwamman 'yan ta'adda tare da bankaɗo wasu sabbin gurare inda suke ɓuya. Sojojin dai na Isra'ila na ci gaba da matsa lamba a sabon farmakin da suka kaddamar a arewacin Gaza, wanda suka bayyana a matsayin sabuwar tungar mayaƙan Hamas. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. 'Yan awaren Kurdawa na Turkiyya PKK sun ɗauki alhakin harin da aka kai birnin Ankara na ƙasar Turkiyya a Larabar da ta gabata a wasu cibiyoyi na tsaro, tare da bayyana harin a matsayin saƙo zuwa ga gwamnatin shugaba Erdogan. A wani saƙo da ta wallafa a wannan Juma'a a shafin Telegram, ƙungiyar ta jaddada cewa tana aika gargaɗi kan kisa da nuna wariya da mahukuntan Turkiyya ke yi wa Kurdawa. Harin dai na ranar Laraba ya yi ajalin mutane biyar tare da jikkata waɗansu mutanen 22, kuma a matsayin martani Turkiya, wato sojojin Turkiya sun yi ruwan bama-bamai a wasu cibiyoyin 'yan awaren Kurdawan da ke arewacin Siriya da kuma Iraki. A cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Siriya, martanin na Turkiya ya ajalin fararen hula 27 a arewacin Siriyar, yayin da sojojin na Turkiya suka yi iƙirarin halaka makayakan Kurdawa akalla 59 tare da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar guda biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ƙi amincewa da ziyarar da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nemi ya kai a ƙasarsa, saboda halartar taron ƙungiyar BRICS da ya yi wanda aka gudanar a birnin Kazan na ƙasar Rasha. Wani babban jami'in fadar gwamnatin Ukraine ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa Zelensky ya ƙi amincewa da ziyarar ta Guterres ne saboda abin da ya kira ƙasƙantar da dokokin ƙasa da ƙasa da aka yi a yayin taron na ƙasashen BRICS. A daura da taron na BRICS Day, Guterres ya gana da shugaba Putin a birnin Kazan, da ya nanata matsayinsa na cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta keta dokokin ƙasa da ƙasa, kamar yadda kakakin sakatar Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ruwaito. Dama dai kafin wannan ganawa, fadar mulki ta Kiev Ta soki abin da ta kira mummunan zaɓi da Mr. Guterres ya yi na halartar taron na birnin Kazan, tana mai cewa hakan ɓata sunan Majalisar Ɗinkin Duniya ne. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Ta gaida Muhammad Tijjani Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau muna tafi da sharhunan bayan labarai inda za ku ji halin da ake ciki game da batun siyasar Mozambique da ma ƙasar Kamaru bayan dawowar shugaba Paul Biya. Kuma muna ma tafi da shirin dandalin matasa da ji ka ƙaru. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. Masana da ma sauran 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya baiwa mukarrabansa, musamman ma ministoci, na rage jerin gwanon motocin da suke amfani da su da kuma dogaran da ke kare lafiyarsu a wani mataki na rage kashe kuɗin gudanar da gwamnati, lamarin da wasu ke cewa ba a nan take ba, wai a danna bodari ta ka. Wakilin na Abuja Ubale Musa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wani sabon umarni na gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce daga yanzu ba ya yawan motocin da ke cikin tawaga ta minista su wuce uku ba, har kuma ba hali jami'an tsaron da ke masa rakiya su wuce guda biyar. Su kansu manyan hafsoshi na tsaron tarayyar Najeriya da an nemi da sauke yawa na jami'ai da ma motocin da ke masa rakiya cikin ƙasar a halin yanzu. To sai dai kuma kama daga masu adawa zuwa ƙwararrun tattalin arziki da matalakawan da ke cikin gari. Sababbi na matakan da yana nufin abubuwa daban-daban a zukata na daban-daban cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma a kalan farko a lokaci mai nisa, matakan na Tinubu na shirin burge da dama a cikin gidan na adawa, inda kakakin jam'iyyar PDP ta adawar Ibrahim Abdullahi ke faɗin masu tsintsiyar sun burge.
Wannan namijin yunkuri ne kuma ƙoƙari ne wanda muna na'am da shi dama da duk inda aka fito ikirarin ba kana'a ba bai nuna da gaske ake ba, amma wannan yunkurin muna na'am da shi kuma muna maraba da shi kuma muna yaba ma gwamnati da yunkurin nan da ta yi, musamman in muka ga abin ya tabbata.
Cika umarni na shugaba ko kuma ci gaba cikin yawan 'yan tawaga ta shugaban ƙasa daga 50 ya zuwa 20 a ziyara zuwa ƙasashe na waje, duka cikin neman hanyar rage kisan kuɗi ga tarayyar Najeriya da ke fuskantar matsin tattalin arziki a halin yanzu. In har 'yan lema suna shirin haɗa hanya da masu tsintsiya. Ga su ma talakawa cikin garin, matakin da Tinubu na nuna alamun buɗe kunnuwan sauraro, a faɗar Sha'ibu Gabcari da ke zama wani mai jiran ta haske a cikin tarayyar Najeriya.
Ya burge mu domin duk mutumin da aka ce koke-koke ya yi yawa a ƙasa da kashe-kashen kuɗaɗe sai ɗan yi wani abu ɗan kaɗan, to dole ya burge ku, aƙalla dai an samu alama. To amma fa magana kawai yadda zai burge mutane shine maganan man fetur. Man fetur ya sauko, wannan shine kawai abin da zai burge 'yan Najeriya. Ga cikin bajet ɗin ƙasar nan kuɗaɗe na banza da wofi da za a cusa, ya nemi ƙwararru su je su cire wa'annan kuɗaɗe, a zo a ɗebe su a cusa su a ma'aikatan lafiya, a dinga sayan magunguna wa asibitoci, a rage raɗaɗin wannan ciwoce-ciwoce da yake damun mutane sakamakon rashin isasshen abinci da sauransu.
Kuma zuwa ina ake shirin a kai a ɗanyen ganyen da rage yawan motocin da ƙila jami'an tsaron ya yi kaɗan ya tabbatar da babban sauyin da 'yan ƙasar suke da buƙata. A faɗar Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙorin tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Hanyoyi na ɗiban kuɗi na ƙasa, hanyoyi na mutane su samar wa kansu damar su wadata kansu da maƙudan kuɗaɗe a ƙasa, hanyoyin sace dukiyar ƙasa ta ɓangaren man fetur, hanyoyin zabtare harajin ƙasa a ibe a tafi da su, hanyoyin a tara kuɗi ko a karɓo bashi su wuce a ebe su, hanyoyin kashe kuɗi ba gaira ba dalili a hawa jirgi na fita ƙasashen waje, shiga da fita na Najeriya da waje daga cikin gwamnati, duk waɗannan hanyoyin a daƙile su. Hanyoyin da talaka bai samu sauƙin rayuwa ba na karɓan kuɗi a sauko mishi da jin daɗi da kuma hanyoyi da asibitoci da makarantu da sauwaƙe wa talakawa rayuwa a ƙasa. Wannan shine mafita a cikin ƙasa.
Shi kansa banki na duniya da masu mulki na ƙasa ke kallo da idanun girma dai ya umarci Abuja rage kisan kuɗin sayan motoci da ragowar alatu ta mamaye jami'ai na gwamnatin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da halin da ke ciki a Najeriya ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi garan bawul ga majalisar zartarwar gwamnatinsa.
Ya kuke kallon wannan mataki?
Idan aka duba kamar soya fasalin da kuma soke wasu ma'aikatan da aka yi, to za a iya cewa wataƙila wani abu ne da ya zo na ci gaban da ake sa ran za a samu.
Shin garan bawul ɗin zai tasiri wajen sauya fasalin halin da ƙasar ke ciki?
Duk wannan babu babun da ake yi, gwamnati ba abin da ta rage na kashe-kashen kuɗaɗe. Inda ya zo da rage na wataƙila ma'aikatun ko rage na yawan ministocin da ake da su ɗin, da hakan zai fi alfanu kuma zai fi sawa a ce 'yan ƙasa su ɗauka cewa ita kanta gwamnati a wataƙila ta fara wato matse bakin aljihunta kamar yadda jama'ar ƙasa suke yi.
Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.